Na'am.
سورة آل عمران مدنية وهي 100 آية.
Mun shigo sabuwar sura, ana kiranta suratu Ala Imran, wato the family of Imran. Tana magana akan wato mutanen gidan Imrana. Na'am. Wa alaikum salam. Eh? Eh. Eh.
Daga baya ba zai zo wajen ka ba, sai ya yi wannan kuɗi, sai ya jira ka wajen ka. To, idan ya zama haka nan ne, ya kamata wajen ya za ka yi so kayan ka yi wannan kayan ka kama kuɗi a kan ba kan kuɗi.
A'a, kaga bai kyauta ba. Kar ka kama wannan kayan, sai dai ka nuna masa kuskurensa.
Idan ka nuna masa komai ya yi, yana nuna cewa ya kawo kuma ya yi komai kuma ya nuna ba zai na kawo kansa da ne. In ya zo kasuwa zai jira ka wannan kuɗi ne, wannan kuɗin naka ya yi ya mutu gida ne, sai ya kawo maka. Ka nuna masa da gobe ka ta Allah ba ka wani kuɗi ba za ka masa kaya ya kamata in ko kayan ka yi kayan ka
To kaga wannan bai kyauta ba, zan ba cikin aminci kenan. Wato ka bi hanya da ke don ka karɓi dukiyanka, kuma kada ka sake mu'amala da shi. Ya wuna wannan ina so ya zambace ka ne domin ya zan wato kaga hanyar karɓan kayan abin nan ai ba kaya ka bashi ba, kuɗi ka bashi. Eh. To bai kawo kuɗin ba, amma an san kuɗin kayan. Eh. Sai kauce. Eh. Eh.
Sai nuna masa cewa wannan da ana ganin kamar sai nuna cewa aka ba shi mutane. Sai kuma ka gane cewa ya kawai kuma wannan kuɗin naka da ya kama yake kana. Shin ya kamata wani ko wannan kayan da ka gida ko ka yi wannan kayan a matsayin kayan?
To ba ka ganin in kai haka abin da ya kawo tashi hankali, ka ɗauki doka a hannunka. Wajibi ne ba ka kuɗinka, ka karɓi kuɗinka. Ka bi hanya mai kyau ka karɓi kuɗinka, an karɓi kuɗinka kar ka yi mu'amala da shi. Auna ba. Wato.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wannan sura ana kiranta suratu Ala Imran, wato suran da take magana akan mutanen gidan Imran. Wato Imrana wani babban limami ne a masallacin Qudus. Za mu ji yadda abubuwan suke. Suran tana magana akan shi da kuma familinsa, jama'an gidansa, iyalansa kenan. To wannan sura abin da take karantarwa, idan mutum ya tashi yana roƙon Allah da gaskiya da zuciya mai kyau, Allah zai karɓi addu'arsa, zai biya masa buƙata. To alif lam mim. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shi sa abin da yake nufi da waɗannan wato harufa guda uku. Kun ga alifun mimun, alifun lamun mimun. Wasu malamai su ce ai sunayen Alqur'ani ne. Wasu kuma su ce a sunayen abin nan Ubangiji ne, sunayen Allah ne. Wasu kuma su ce a waɗannan wato rantsuwa Allah ya yi da su. Amma dai ala ayi halin wato malamai sun ittifaqin cewa Allah, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shi yasa abin da yake nufi da jera waɗannan harufa haka, suna nan da yawa. Wasu kuma su ce alifun nan Allahu ne, lamun nan Jibril, lamun nan Jibril ne, mimun nan Muhammad. Kamar su Yasin, kaga ya insan, haka suke fassara shi, wato ya mutum. Kamar su tahe, a ce taka kasa, lokacin da annabi ke sallah cikin dare kafan sai ya kumbura, Allah ce tahe, wato taka kasa ya Muhammad, addini nan mai sauƙi ne. To kaga ala ayi halin dai hakikanin fassarar su Allah ya sani, ko ka san fassarar su ko baka sani ba, kai imani da su. Waɗannan ana kiran su ayatun mutashabihat, wato waɗanda Allah kaɗai ya san fassarar su. Allahu la ilaha illa hu, wato Allah babu abin bautawa da gaskiya sai shi. Alhayyu, wato rayayye, alqayyum, wato an ce alqayyum wato wanda yake tsaye.
Wato ga abin nan ga komai, mai tsayuwa ga komai. Nazzala alaykal kitab, wato wannan Ubangiji ɗin nan mai wannan sifa, nazzala alaykal kitab, shine ya sassaukar ma da wannan littafin Alqur'ani kaɗan kaɗan har ya ƙare cikin shekara 23. Domin akwai bambanci tsakanin nazzala da anzala. In an ce anzala, wato an saukar da shi jumla wahida, amma nazzala wato an sauko da Qur'ani daga Lauhil Mahfuz aka kawo saman duniya, aka aje cikin wani ɗaki na kudura ana kiransa Baitul Izza. Daga nan fara sauka kuma kaɗan kaɗan cikin shekara 23 har ya ƙare. To shine nazzala alaikal kitab, shi ya sassauka ma da wannan littafin Alqur'ani, wato har ya ƙare cikin shekara 23, kuma ya sassaukar da shi bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan lima bayna yadayhi. Wannan littafin Alqur'ani wato mai gaskata littattafai da suke gabanin sa ne. Da Qur'ani nan ya zo ya gaskata a Tauran Musa, ya gaskata Injilan Isa, ya gaskata Zaburan Dawud, wato min qablu hudan linnas. Waɗannan littattafai an saukar da su ne wato gabanin saukar Alqur'ani dan su zan shari'a ga mutane. Wa anzala al-furqan, kuma ya saukar da littafin Alqur'ani mai rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Sai kuma yake me?
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد.
To Allah ya ce innal ladina kafaru, hakika waɗanda suka kafirce wa Allah, aka ce musu Allah ya ce suka yi kunna uwan shegu, manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam suka yi kunna uwan shegu, wato suka kafirce wa Allah, suka kafirce wa Alqur'anin nan, lahum azabun shadidun, suna da azab, suna da wani irin azaba mai tsanani. Wallahu
والله عزيز ذو انتقام.
Allah mabuwayi ne, ghalibun ala amrihi, mai rinjaye ne akan al'amarinsa. Fala yamna'uhu shay'un min injazi wa'adihi, wato ba abin da yake hana Allah ya cika alƙawarinsa, wa wa'idihi, da kuma irin azaba da yake zai wanda ya karyata Qur'anin nan. Don tiƙa ma'abocin yin uquba ta sakayya. Idan an ce intiqam, a yi maka kuma karama. Haka Allah, wato in ka saba masa ya maka uquba ta sakayya akan sabon da kai din. Na'am.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء.
Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi, haqiqa Allah babu abin da yake ɓoya ga Ubangiji fil ardi, cikin ƙasa, shiga cikin ƙasa, ƙasa ta bakwai, kai mugun aiki baka ɓoye wa Allah ba. Wala fi sama, haka nan ma ka hau sama domin ka je ka saba wa Allah ka ɓoye wani wuri, ba abin da yake ɓoya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka an samu wata mata wata ran wani mutum abin nan zai yi zina da ita saboda dan uwanta ne, wahala ya dame ta, ga ta da 'ya'ya, mijinta ba nan, ba ta da abinci, ta zo ya taimake ta da abinci, ya ce sai ya yi zina da ita. Sai ka yi zina da ni, ya ce ka dubi tsakaninmu da kai fa. Ya ce to in ba ke da ba ki tafi. Ta je ta dawo, ta je ta dawo, ya zama dole sai ta yi domin kar 'ya'yanta su mutu, abinci zai kare, abinci babu abinci. Saboda haka ta yarda su yi zinan nan, amma da niyan ta yi masa wa'azi. Ya tashi ya je kulle ƙofa, ya zo ya kulle window, ya kashe fitila, zai taba ta, tace a'a, ga wani ƙofa can baka kulle shi ba, tashi ka je ka kulle. Yace duk na kulle shi, a'a, ga kofan sama Allah na kallon mu. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Yace to na tuba, ya ce na tuba, daga yau na tuba. Kaga kai masa wa'azi. Wato inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi, hakika Allah babu irin ba wani abin da yake boya gare shi fil ardi, cikin kasa, wala fis sama, ko kuma cikin sama, li ilmihi bima yaqa, saboda Allah ya san abin da ke aukuwa fil alamin, cikin halittansa. Saboda haka abin nan alkulli wa juz'i, akwai halittar Allah kulliya, abin nan kulli ne ko juz'i. Idan an ce halitta kulliya, kamar misali yanzu kamar shugaban kasa, ya san cewa shi shugaban kasa ne na Najeriya ko kulliya, ya san cewa yana shugabancin Najeriya ne. Amma a cikin Najeriya nan ta yi san a state kaza akwai gari kaza, a gari kaza akwai gida kaza, cikin kowane gida akwai wani da wani. Wato Allah ya san wannan. Saboda haka abin nan Allah shi ya san kulli da kuma juz'i. Huwa alladhi
هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء.
Huwa alladhi yusawwirukum, Allah shine ke suranta ku ya ku mutane, fil arham, cikin mahaifa, kaifa sha, duk yadda yake so, min bukura, wato yayi waɗansu mazaje, wa inasa, yayi waɗansu kuma mata, yayi waɗansu farare, wasu baƙaƙe, duk ga sunan Allah shi ke suranta ku cikin mahaifa yadda yake so. Na'am.
لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
La ilaha illa huwa al-azizul hakim, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, al-aziz, wato mabuwaye fi mulki, cikin mulkin sa, al-hakim, mai hikima fi sun cikin aikin sa. Duk abin da Allah kaga yayi akwai hikima ciki, in kai baka sani ba ya sani. Na'am.
هو الذي أنزل عليك الكتاب.
Wa huwa alladhi anzala alayka alkitab, Allah da ake kira a zo a bauta masa shi kadai ɗin nan, shine wanda ya saukar ma da Wato littafin Alqur'ani. Na'am.
منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات.
Wato huwa allazi anzala alayka alkitab, Allah shine wanda ya sauka ma da littafin Alqur'ani, wato kenan daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya ta ɗaya ka ajiye a wani daki Baitul Izza, ya fara sauka kaɗan kaɗan kuma ya kare cikin shekara 23. Minhu ayatun muhkamatun, cikin ayoyin cikin Alqur'anin nan akwai waɗansu ayoyi waɗanda suke muhkamatun bayyanannu da karantawa da ka gane ma'anansu, suna nan cikin Alqur'ani. Wa ukaru mutashabihat, kuma akwai waɗansu ayoyi masu ko
هن أم الكتاب.
Wannan Ummul kitab, irin waɗannan ayoyin bayyanannu ɗin nan waɗanda da karantawa za ka gane ma'anansu, wannan Ummul kitab su suka fi yawa cikin littafin din. Akwai wasu kuma ya
وأخر متشابهات.
Kada akwai waɗansu ayoyin kuma mutashabihatu masu kama da juna, har in garin karatu ma sai kama ya kwashe ka, kana gani kamar nan ne, sai ka je ka fada wata sura can, ka sake fita ka fada wata can, saboda yana kama da juna. Ko kuma mutashabihat waɗanda ba san hakikanin fasarar su ba, wato in ka ce ka fassara su za su rikitar da kai, kamar su alif lam mim, su alif lam ra da sauransu, da kuma inda Allah ke nuna cewa ina sama, ina kan al'arshi, ina kaza, dole ka fassara su a hakan. Amma wani irin istiwa'an ne ya liqu bihi, Allah shi ya sani. Allah a ayati ar-rahmanu ala al-arshi istawa, wato Allah yana kan al'arshinsa kuma ya daidaita bisa ga al'arshinsa, istiwa'an ya liqu bihi, daidaita wanda ya dace da shi. Kuma ya ce a amintum man fis sama'i, kaga yana shi yana sama, to inda ya sifanta kansa nan ka sifanta shi haka. To in ce ina sama a wani wuri, Allah shi ya sani. Kuma yana sifanta kansa cewa yana da hannu, yadullahi maglula, ko to ka gani. Saboda haka yadda Allah ya kawo su ka fassara su haka, in ka ce ka bi hakikanin fassarar su, waɗannan suna da rikitarwa, za su rikitar da kai. Sai dai an ce ka yi imani cewa daga wajen Allah suke, wanda ka gane kai aiki da shi, wanda ba ka gane ba irin waɗannan ayoyin ka yi imani daga wajen Allah, daga wajen Allah yake. Na'am.
فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
To sai ce fa amma alladhina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda yake akwai karkata cikin zuciyansu, ba son suke a fahimci addini ba, illa a karkace kawai, fa yattabi'una ma tashaba minhu, to sai ga suna ƙoƙarin bin irin waɗannan ayoyi masu rikitarwa ɗin nan, ibtiga alfitnati, domin neman tada fitina cikin mutane, wani a ce su suka fi kowa ilimi, ga wani ya zo da karatun da ba wanda ya san shi, wabtiga a tawili, da kuma neman hakikanin fassaransa. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu
وما يعلم تأويله إلا الله.
Allah ya ce wa ma ya'lamu tawilahu, alhali ko babu wani hakikanin fassaran irin waɗannan ayoyin illa Allah, sai Allah wahdahu, shi kadai kawai.
والراسخون في العلم يقولون آمنا به.
To warrasikuna fil ilmi, matabbata cikin ilimi, waɗanda suka san abin da suke cikin ilimi na addini, yaquluna, in sun ga irin waɗannan ayoyin cewa suke amanna bihi, mun imani da waɗannan ayoyi cewa daga wajen Allah yake.
كل من عند ربنا.
Wato kullum dukkanin su waɗanda muka fahimce su da waɗanda muka fahimce su ba, dukkan su daga wajen Ubangijin mu suke.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ma ya zakar kuma ba mai tunawa ya gane cewa wato abin nan waɗannan ayoyi da sun hakikanin fasara sai Allah, kuma ya imani da su kurin ya zauna lafiya, illa ulul albab, sai ma abuta tsantsan hankula. Na'am.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
To su waɗannan bayan Allah wa yaquluna, suna cewa ai ba har daɗi, wato har yanzu, idza ra'aw man yattabi'uhu, in so ga mutumin da yake so ya je ya bi hakikanin fasarar waɗannan ayoyi, yana so ya kawo rikici cikin addini, ga abin da suke cewa: rabbana, ya Ubangijinmu, la tuzigh qulubana, kar ka karkatar da zukatanmu, wato ba da idh hadaytana, bayan ka shirya da mu mun gane cewa waɗannan ayoyi kai kadai ka san fassarar su, wato ga wani suna ƙoƙarin karkacewa, mu kan Allah kar ka karkatar da zukatanmu ba da idh hadaytana, bayan ka shirya da mu, wa hab lana min ladunka rahmatan, ya Allah kai mana baiwa da wata rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, lalle kai ne mai baiwa ya Ubangiji. Abin da suke cewa kenan. Na'am.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه.
Rabbana, suka ci gaba kuma da cewa ya Ubangijinmu, innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fi, kai ne mai tara mutane ga wani yini wanda ba kokonto ciki, wata rabbi yanzu haka duk ka tara mutane a gabanka, wato da halitta gaba ɗaya. Rabbana, ya Ubangiji, innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fi, kai ne mai tara mutane ga wani yini wanda babu kokonto ciki. Na'am.
إن الله لا يخلف الميعاد.
Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, lalle Allah ba ya saba alƙawari. Na'am.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Na'am.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
To sai suka ce innal Allah ya ce innal ladina kafaru, hakika wadanda suka kafirta, bittiba'il mutashabi, suke ƙoƙarin bin waɗannan ayoyi da Allah ya ce shi kaɗai san hakikanin fassarar su, suka bar wato waɗanda bayyanannu suke. Sai Allah ya ce inna ma ya'maluna dalika talaban lil gina, suna yin haka ne domin neman tara abin duniya, su wadatu kawai, su samu dukiya, wal hayatu duniya, da kuma rayuwar duniya kawai. Wato innal ladina kafaru, Allah ta hakika wanda suka kafirta, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. In Allah ya kama su, wato dukiyoyinsu da suka tara ta hanya wacce ba ta Allah ba ɗin nan da kuma ƴaƴayensu ba za su iya wadatar da su kuma daga azabar Ubangiji. Wa ulaika, kuma irin waɗannan mutane, fa hum waqudun nar, su ne makamashin wuta in Allah ya tsaya da alkiyama. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات كذبوا بآيات ربهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم.
Kadabi ali fir'auna, ɗabi'ar irin waɗannan mutane kamar ɗabi'ar fir'auna ne, wato mutanen fir'auna ne da shi fir'aunan kansa, wallazina min qablihim, da al'ummomi da suka shige gabanin su, ka adin wa samud, kamar adawa da samudawa. Da fir'auna da mutanensa da adawa da samudawa, waɗannan dukkanin su kazzabu bi ayatina, sun karanta ayoyin mu. Fa akadahum Allah, sai Allah ya kama su, ahlakum, sai Allah ya halaka su, bi dhunubihim, saboda zunubin da suka aikata. Wallahu shadidul iqab.
والله شديد العقاب.
Wallahu shadidul iqab, Allah mai tsananin ukuba ne wato ga wanda ya saba masa. Na'am.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Kul, ka ce lil ladina kafaru, ga wadanda suka kafirta, ka gaya wa kafirai ya Muhammad, duk shirye-shirye da suke yi domin su yi fara da musulmi ba za su ci nasara ba. Ka ce da su satughlabuna, da kuma za a rinjaye ku a nan duniya, wa tusharuna ila jahannam, sannan in kun tafi lahira Allah a kora ku zuwa jahannam. Wa bisal mihad, ko wato tun da makoma makoma ta yi muni. Duk kulle kulle da kuke yi ba za ku ci nasara ba, Allah zai karya ku, za a kuma rinjaye ku. Na'am.
قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة ترونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
To ga wani abin da ke nuna cewa a sai yawan mutane ba shi ke sa su ci nasara ba, riƙe addinin su da gaskiya shi ke sa su ci nasara. Idan ma aka samu mutane kaɗan suka riƙe addini da gaskiya, suka tsaya wa Allah da gaskiya, to da kankancin nan nasu Allah zai taimake su, zai ba su nasara. Amma in suka komai yawan su, in suka karkace, ba za su ci nasara ba. Allah ya ce qad kana lakum ayatun, ko hakika wato aya ta kasance gare ku. In ce aya, abin da ya sa ka ji tsoron Allah shi sai a